Ayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau da Allah 'yan uwa ina ɗauke da sanarwa. Abin da nake sanarwa, akwai wani group da naga an buɗe ana yin scamming ɗin mutane a Telegram da sunana. Wannan group ɗin a Telegram ne naga an buɗe community da sunana, Ƙauren Mata, komai da komai, kuma hoton da nake amfani da shi na DP na wanda yake akan wannan TikTok ɗina da kuma wanda yake akan WhatsApp shine aka ɗauka aka buɗe komai da something, kai ka ce ni na buɗe kuma, amma wannan community ɗin scamming ɗin mutane ake yi. Domin ni ban kai da shiga ba, amma wani daga cikin abokai na ya shiga, yanda ake wai ana sai da dala, wai ana sai da dala. Me ya haɗa da sai da dala? Jama'a, ni ba na sai da dala. Kuma abin da ya sa ne bidiyon nan, na san mutane da dama waɗanda Allah ya tsallake za su ga wannan bidiyon. Ban taɓa roƙa na ce a bidiyo na sharing ba, amma dan Allah jama'a ta ma ni sharing ɗin wannan bidiyon saboda mutane kada su je a dinga yin scam ɗin su, suna tunanin Ƙauren Mata cuce su. Wallahi ni ba ni sai da dala. To ni da nake a Exness, menene ya haɗa ni kuma da sai da dala a Bybit? Saboda Allah, me ya haɗa ni da sai da dala a Bybit? Ni ba na sai da dala, ba na sai da dala. Sannan ba na yi kowa trade kamar da naga duka suna a community din. Ni da nake buge-buge har yanzu ni ban ce muku profitable bane. Ta za a shi kuɗin mutum kuma in mai trading? In ba hauka ba, ta za ka zo gun Ƙauren Mata ka ce za ka ba shi kuɗi ya maka trading? Ko kuma ta za ka zo wajejen Ƙauren Mata, mutumin da bai ci ya ƙoshi ba, wai shi ne zai rinka sai maka da dala? To ina Ƙauren Mata ya samu dalar da har ta ishe shi zai sayar? So dan Allah jama'a, ku taimaka min ku tama ni sharing. In ka san kana da abokinka mai harkar trading mai son arha, dan yawanci duk mutumin da kaga ya bar sayan dala a Bybit ko ya bar sayan dala a Exness, sorry, ya tafi ya je zai sai dala a gurin, hakan yana nufin da cewa neman sauƙi ne ya jawo mutum. Wannan neman sauƙin sai ya ja ka je a yi scamming ɗinka. Ba na sayar da dala, ba na sayar da dala, ba na sayar da dala. Dan Allah jama'a, ba na sayar da dala. Ku taimaka da sharing ɗin bidiyon nan. Wannan shine kamar da kuke gani, shine account ɗin da na gani. Abun mamaki, wai har ana cinikin dala 500. Yo ni yanzu ina da kuɗin dala 500, ba gwara in je aure ba in samu wata bazawara sakin wawa, ko da a ce 'ya'yanta tara kowanne uban shi daban, in samu aure ta shiga daga ciki? Ina na ga dala 500 ni? Ku rufa min asiri. So da Allah ku tama ni sharing ɗin saboda 'yan uwa su guje daga wannan bala'i. Kuma Allah da daga zuwa gobe za mu yi ƙoƙari wannan community ɗin za mu sa ai banning ɗin shi insha Allah. Na duba na ga mutum 46 ne a group ɗin. Abin da yake ban mamaki, ni da idan na sa a story ɗina na WhatsApp sama da mutum 3,000 suke kalla, kuma sai in buɗe group a ce mutum 40 ne. Amma in ba mahaukaci ba, ta ma za ka da ni ne na buɗe wannan group ɗin? Story ɗina na WhatsApp sama da mutum 3,000 ne suke kalla. To yaya kau za a ce na buɗe kuma community ka ga mutum 40 har ma ka yadda? Sannan an za ka yi abu idan da ni ne, ka kira ni video call ka tabbatar da ka ga fuskata. Saboda Allah, ni iya prop firm account kawai nike sayarwa, kuma shi ma sai ka bidiyo call da ni ka gani ka tabbatar, saboda harkar yan zamba. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Nagode.